Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan maganar yankewa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar hukuncin kisa wato Bazoum, kamar yadda a yanzu haka lamarin yana nan yana ta yawo a kafofin sada zumunta, inda a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar su ma suna arba da labarin da kuma da yake ta yawo a kafofin sada zumunta, inda a yanzu haka Bazoum ya aika da wata wasiƙar gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Nijar akan juyin mulki da kuma abubuwan da za su wakana bayan juyin mulki. Kamar yadda a yanzu haka wasiƙar ta ƙunshi wasu abubuwa wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurara ya ji abin da yake faruwa. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurara ya ji abin da yake wakana a ɓangaren ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu akan hukuncin da aka bayyana za a yanke wa Bazoum, ma'ana hukuncin kisa. Sai dai kuma a yanzu haka wata wasiƙa da shugaban ƙasar Nijar, wato hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum ya aiko tun a kwanakin baya, wacce aka karanta ta jawo cece-kuce ganin yadda Bazoum ɗin ya bayyana wasu abubuwa a dangane da juyin mulkin da aka yi mai. Haka zalika kuma ya bayyana abubuwan da sojoji za su yi bayan juyin mulkin, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa daga ciki suna faruwa. Sai dai a yanzu haka mai sauraro, ga wani cikakken rahoton ka saurara ka ji dukkan abin da yake faruwa a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin.
Abin da aka yi ba, ɗan ƙasa bai san abin da aka yi ba. Kuma uranium wanda suka sata Turawa Faransai suna tahiya da shi. Zakko CNSP ne mun ka gane da duka ma kai mu yanzu ma zancen da ma aka yanzu uranium kin da ma aka ce ana taca da ƙasar Nijar ana hita da shi. Wallahi duka abin da sun ka ba da sun ce suna hita da shi, mun gane da adadin da aka ba da na ƙarya na. Tun daga lokacin nan babu wanda adda wata hanya wanda zai lisa uranium kin ga ya ga abin da aka hita da shi. Babu kaf Nijar babu shi. Don mun gane da wannan duka harka ta yaudara ce. Kuma lokacin CNSP da sun ka zo ne mun ka gane harka ga ta arzikin ƙasar Nijar. Da mutane da 'yan ƙirarru ka kwasa shi suna tahiya suna sai da suna abin da sun ka ga dama, suna barazana 'yan ƙasa suna nan suna mutuwa, suna mutuwa da talauci da rashin hanya da komi. Amma kaga lokacin CNSP mun ka gane da harkar nan ta tsaro. Kwangila ta an ka zo an ka ɗauko da haɗin kan 'yan siyasa na Nijar. An ka zo an ka ɗauki kwangila don a zo a dasa wannan kashe-kashe har ƙasar Tilaberi, ƙasar Tawa, ƙasar Difa. Duk in ka diba duk inda aka kashe-kashen nan, ƙasashe ne wanda Allah ya yi musu arzikin cikin ƙasa. Arzikin ƙasa babu wanda ka gare su. Me mun gane da abin nan haɗin kai ne an ka zo an ka yi don a cuci Nijar, a cuci ɗan Nijar, a ci amanar Nijar, a ci amanar ɗan Nijar. Bunƙasa arzikin ƙasa wanda duk ɗan ƙasa kamata ya alfahari da shi. Kakin CNSP su zo da an nuna mu da Nijar ba ta iya, ba su da hali na wanda za su zuwa su ma 'yan ƙasarsu masu aiki biya na wata guda. Tunda duka an nuna muna da abin nan duk da waje shi kai to. Me zakkuwa CNSP na shekara wata 12. Gashi nan mun gane da abin zance na ƙarya ne, babu gaskiya ciki. Tunda kaga yanzu CNSP tunda sun kaza. Duka arzikin da suka nan suna biya babu ko taro. Ƙasar waje babu wanda ta ba su jari. Kai mun samu ma 'yan ƙasar ga wanda a cikin ƙasar ga Da sun ka zo sun ka ce mai Iraki 1980, shekarar 1982, sun ka ce Niger, Iraq na biyar su bashi. Na mun ka samu 'yan siyasan Niger waɗanda sun ka tahihu Iraq, sun ka ce Iraq ta zo ta amshi kuɗinsu, tunda su suna zaton cewa in Iraq ta zo ta amshi kuɗin na CNSP tana ƙara gurfaniya, suna rasa kuɗi. An ka zo shiga mu hita, shiga mu hita, CNSP sun ga abin nan ba su, sun ka ce kai mutanen ga hidda kuɗin su a biya su, kuma an ka biya kuɗin nan, kuma 'yan ƙasa da yawa ba su ma san na biya kuɗin nan. Kenan zancen arziki wannan da kaga suna yi kawai haraka ta ƙarya da ta barazana aka yi ma talaka don a saci arzikin shi a tai. In ka kawo zancen arziki, yau Niger mun samu kanmu cikin wani mugun yanayi, mun samu kanmu cikin wani bala'i wanda Allah ya haɗa mu da shugabanni waɗanda ba su son ƙasar nan. Tunda Niger zancen arziki in a zamna a yi adalci ne, Niger duka-duka mutum 25 ne, miliyan 25. Miliyan 25, ni ban shakkun komi, inda a ce maka CNSP ne sun kai shekaran ga 10, wallahi bisa mulkin Niger, wallahi kowane bai aiki suna mishi biya. Tunda in ka ɗauka yau arzikin Niger, in ka ce ka bambanta shi da yawan 'yan ƙasar Niger, in ba da aka nan ana sace arzikin nan Niger bai kamata shi samu matsala ta rayuwa ba. Bai kamata a ce yau ɗan Niger ya samu matsala ta abinci ba. Bai kamata a ce ɗan Niger ya samu matsala ta ruwan sha ba. Bai kamata a ce ɗan Niger ya samu matsala ta hanyar biya ba. Bai kamata a ce ɗan Niger bai da hanyar shi ta shi dawo duk lokacin da ya dama kowane waje cikin Niger. Bai kamata ba. Me abubuwan nan duka hatsari ne da bala'in da 'yan siyasa sun ka zo sun ka zuba mana cikin ƙasar. Kuma sun ka zo sun ka haɗa kai da Turawa sun ka nuna muna da Niger ba su da arzikin komi, Niger sai an yi tashin kiyoma, Niger tana cikin bala'i. Tunda in gaya maka 'yan siyasan nan, kamar na taɓa yi maka zancen nan, su wurinsu sun yi imani na da Turawan nan, sun yi imani na da demokaradiyya yadda ka ga Abubakar Siddiq ya yarda da manzon Allah, da Abubakar Siddiq ya iya ba da rayuwar shi don manzon Allah shi kira, wallahi 'yan siyasan nan sun iya ba da rayuwarsu don demokaradiyya ga ta Turai, su tuca da Faransa ta rayu cikin Nijar. Kaga zakko CNSP ya gane da mun ka gane da abubuwan nan duka batun banza ne, batun ƙarya ne. Shekarun ga tun in ka ɗauka demokaradiyya tura da an ka girka ta zuwa yau, duk in ka ɗauka Nijar yana rayuwa ne cikin ƙarya da minahici da zalunci. Tunda duka in ka ɗauka cikin lokacin nan ɗan Nijar, babu yau wani Nijar adda shekara 40 wanda zai ce maka ya taɓa ganin.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka ji abubuwan da suke wakana a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Inda yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin duk wani ɗan ƙasar Nijar na san cewa ya tsaya ya saurari rahoton tun daga farko har ƙarshe. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.